Sunana Alaramma Bayero Badamasi, shugaban ƙungiyar alarammomi matasa bayan sun kammala karatun Alƙur'ani su nemi ilimi na zamani kuma su nemi sana'a. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya takamaimai tana jawo hankali ne akan 'yan uwa matasa almajirai wadda suka kammala karatun Alƙur'ani kuma suka je suka samu guri suka zauna. To takan jawo hankalinsu domin su zo su yi karatun nan na zamani kuma su nemi sana'a. Sakamakon a wannan rayuwa da muke ciki ta yanzu, zama ba zai yiwu a gurinka ba. Idan ka yi karatun Alƙur'ani ka haddace, ka yi ɗan abin da ka samu na wannan karatun zamani, yana da amfani a rayuwar mu ta yanzu da muke ciki. Ka yi ƙoƙari, akwai makarantu ga su nan daban-daban wanda ake shiga. Duk girmanka, duk yadda ka kai da abinka, akwai gun da za ka je ka shiga ka nemi wannan ilimi na zamani kuma ka samu. Kuma ya kamata a ce bayan ka yi wannan ilimi, in ma baka samu ka yi wannan ilimi ba, to sana'a dai ta zama dole. Saboda a rayuwar nan ta yau da muke zaune, babu yadda za a ce ka zauna baka yin komi, baka sana'a. To tension na rayuwa ma sai ya kawo maka matsala. To ya kamata a ce duk wanda ya haddace Alƙur'ani, to ya kamata a ce ya nemi sana'a. Sana'a ita ce kowace iri ce, kar ka rena ta. In baka da jari, to dama duk abin da Allah ya sa ka samu, ka yi ƙoƙari ka riƙe shi. In shushenan nan ka samu, ka riƙe shi. In yankan farcen nan ne, kar ka rena shi. In sayar da turare ne, kar ka rena shi. Kana samun wani abu ya fi ba ka samu. Sannan idan Allah Ubangiji ya sa aka tsinci kai ana samun wani abu, to za a zauna lafiya. Duk yadda aka kai da rikicin rayuwa, za ga to kai Allah Ubangiji ya tsame ka daga ciki, baka cikin wannan. Kuma mutane za su ga cewar to tunda wane yake kaza, wane yake kaza, ni meye dalili ba zan ba? To in kana tsangaya kaga kana yin wannan, yan uwa da yawa za su yi koyi da kai, za su shiga kuma za su nemo wa kansu mafita, domin cewar kana babba a guri ko kuma ana ganin kamar kai ne sananne a guri, kana irin wannan, to kowa za ga cewar ya shiga yana yin wannan, sai ga an taru an tsira, an nemi abin yi kuma an samu abin da ake so.
Aramma, aƙalla ba a ƙasar ba, daga kafa ƙungiyar ku zuwa yanzu za a kai kamar shekara nawa?
Aƙalla ba a ƙasar ba, daga kafa ƙungiyar mu zuwa za a samu shekara 6.
A cikin wannan shekaru guda 6 da kuka yi na wannan ƙungiya, wasu nasarori aka samu a wannan ƙungiya?
To alhamdulillahi, nasarar da muka samu a matsayin mu mu 60 alaramomi, mun yi jarabawa ta farko kuma mun samu sakamako mai kyau. Akwai na ƙarshe mu sun yi jarrabawa, su ma kuma sun samu sakamako mai kyau. To wannan nasarori guda biyu, ba nasarar da nake jin daɗi a gare ta irin wannan nasarori guda biyu. Shine mun ɓata lokaci na wajen shekara 6 muna makaranta. Mun yi basic 1, mun yi basic 2, mun yi junior secondary school, mun yi senior secondary school da 'ya'yanmu da ma aurenmu duk bai hana mu zuwa ba. Muka je muka yi kuma muka zana jarrabawa kuma muka samu sakamakon da ake buƙata a samu.
A cikin wannan tafiya ta ku, wane ƙalubale kuke fuskanta a wannan tafiya?
To ƙalubalen da muke fuskanta a wannan tafiya a yanzu shine mun yi kira ga al'umma, al'umma sun yi koyi da mu. Shine in ce, in nace al'umma, ina ganin alarammomi nake magana wadda suka haddace Alƙur'ani. To mun yi kira ga su, alhamdulillahi, kuma duk sun amsa kira sun shiga makaranta. Ƙalubalen da yanzu ya fi damun mu a cikin wannan tafiya shine duk an gama makarantar, amma idan an zo za a yi jarrabawa ta ƙarshe, shine NECO da ake yi, ba a samun damar yin wannan jarrabawa ɗin. Aƙalla mun yi shekara 2 mun samu mun yi, amma tun daga wannan shekara 2 yau shekara 4, kowa ya gama sakandare ɗin nan sai dai ya haƙura ya zauna ya jira. In Allah ya kawo wadda zai ɗauki nauyi a zana jarrabawar a yi, in Allah bai kawo ba, wasu daga haka karatun kaga yake gargacewa da sauransu. Wannan ƙalubalen a matsayina na shugaban ƙungiya shine yake ci min tuwo a ƙwarya, saboda duk wanda ya je gama karatun, in ya gama, lokacin da za a jarraba sai ce to gashi mun samu nasarar gama karatu, amma kuma jarrabawar ta kasa samuwa. To haka dai za ku zauna ku tattauna, ka ja hankalinsa, ka nuna masa cewa a jira, akwai lokaci, in Allah ya kawo insha Allahu rabbi ta'ala Allah zai sa a yi. In kuma Allah bai kawo ba, iya abin da ya kaddara maka kai kenan, wannan ma in kai makin Allah da Allah zai taimake ka.
To aramma, duba da irin wannan ƙalubale da kuke fuskanta a yanzu, wane mataki ne kuka ɗauka ko na kira ga hukuma ko wasu masu hannu da shuni a kan su taimaka muku a ƙungiyance?
To alhamdulillahi, mun ɗauki matakai kala-kala. Shine mu dai matakin da za mu ɗauka bai wuce mu yi kira ga al'umma ba. Shine al'umma da masu hannu da shuni da ita gwamnati da duk ma wanda Allah Ubangiji ya bashi dama. Aƙalla muna da ɗalibai wanda yau in ka ce in je in kawo su, zan je in kawo su wajen guda 30, sun yi jarrabawa a baya, sun yi karatu a baya, jarrabawa ta ƙi ta yiwu, kuma har yanzu suna nan ba su samu dama sun yi wannan jarrabawa ɗin ba.
Waya in ka ce in je in kawo maka su, zan iya zuwa in kawo maka su, su 30 ɗin nan na san dai in Allah ya so da duka suna nan a tare. San Qur'ani, amma ya je ya shiga makaranta, ko iyaka je na makarantar a gurin masoyi za ga cewa wani abu ne na jin daɗi. To balle har ya yi shekara da shekaru iyayen wannan makarantar har ya gama, a ce jarrabawa ce ta zo ƙarshe ta gagara. To ina ganin abin rashin jin daɗi ne a cikinmu na al'umma wanda za a ce ba a ji daɗin wannan abun ba. To ya kamata a ce masu kuɗi da gwamnati da masu hannu da shuni da wanda Allah ya bawa dama a taimaki wa'annan al'umma. A matsayinmu na shugabanni mu kira za mu yi da a taimake su, a taimaka a ɗauki nauyinsu na su yi jarrabawa nan kamar yadda kowa yake yin jarrabawa ne ya ji daɗi, su ma su yi jarrabawa su gama, in Allah ya ba da dama su shiga higher institution, su je su yi ko diploma ne ko NCE ne ko digiri ne, duk abin da Allah ya sauke wa mutum ya yi.
Wannan ƙungiya taku, akwai wata hanya da ake bi ta siyan fom don ganin waɗanda suke so alarammomi 'yan uwanku su shiga wannan ƙungiya, wata hanya za su bi su ga sun samu shiga wannan ƙungiya?
To hanyar da To alhamdulillah akwai hanyoyi. Hanyar da zaka bi shine ka kira ni a waya. Ina da waya, ka kira ni ka ce min ni alaramma kaza ne, saboda duk rayuwa yanzu ana so a riƙa zuwa ana gano menene. Zan shiga makaranta a guri kaza nake, za mu je mu duba a gurin kake, eh a gurin kake. To ga form ka saya, in ka saya ka zama ɗan ƙungiya. In makaranta za a kai ka, a kai ka makaranta. In sana'a za a koya maka ko a baka shawara ga yadda za a yi ka yi sana'a, ga yadda za a yi ka yi kaza, mu ma ga yadda muka yi, ga yadda muka yi, ga yadda muka yi, muka samu ci gaba.
Menene lambar waya?
Shine lambar waya ta 080 6 6 6 6 0597.
Masha Allah. A ƙarshe menene fatanka?
Fata na ga al'umma shine a shiga cikin wannan al'amari, a duba yanayin da ake ciki na yadda aka ba da gudummawa ake shiga a yi wannan, ana ta kiraye-kiraye a zamu a yi wannan karatun, Allah ya ba da dama kuma ake samu ake yi. To a duba al'umman nan, a taimake su, a yi musu wannan al'amari, a taimaka musu, a biya musu wannan jarabawa. In aka yi musu wannan, mu mun fi kowa jin daɗi akan wannan al'amari.